Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Kuma darasin mu na yau shine wani application na kawo mana wanda zai baka dama ka canja ko ka launa muryarka duk wata kala da kake buƙata. Musamman wani lokacin zaka kana so da zarar ka yi voice ko kuma ka yi waƙa haka, kana so ka canja murya haka, kuma kana so ka tura wani amma kana so ka canza masa murya, idan ka tura zai mamakin wane ne wannan ka tura masa. Shi wannan application ɗin zai taimaka ma zaka iya canja murya kowace kala ce, ko da a ce waƙar wayar ka ce ka iya canja mata murya ko kuma ka canza mata launi. Misali, idan mace ce ta yi, zaka iya canja ka ji namiji ta koma muryar mace, ko kuma muryar namiji, ko kuma ta muryar ƙaramin yaro haka, da kuma waɗansu abubuwa da yawa wanda wannan application yake da su. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Yadda na faɗa muku, shi wannan application yana da matuƙar amfani saboda zai baka dama ka canja kowace kalar launin waƙa, duk wani abu da yake buƙata na voice ne idan kana so ka magana da wani haka, ko kuma asali akwai waƙar da take a cikin wayar kana so ka canja mata launi, zaka iya canja a cikin wannan application ɗin. Saboda haka idan a Facebook kake kallon bidiyon, za ka na ajiye muku link ɗin a sama da kuma wajen comment. Idan kuma a YouTube ne, wajen description da wajen comment za a ajiye muku link ɗin. Saboda haka dukkan ku sai ku duba ku yi download na application. Bayan kun yi download na application ɗin, kawai sai ku taɓa ku buɗe application ɗin haka. Bayan ka buɗe application ɗin, sai ka taɓa agree ɗin nan. Bayan nan sai ka jira application ɗin zai buɗe. Bayan nan, kamar da kuke gani haka, shi na application ɗin ya buɗe baki ɗaya. Da farko za ga gidaje guda huɗu a nan, suna su ba ku dama ka canja duk wata waƙa da kake so ka canja da kuma murya. Akwai open and audio da kuma record and audio, kuma text to speech ɗin nan. Open and audio ɗin nan shine maybe kana da wani voice ko kuma wata waƙa a wayarka kana so ka canja mata kalar launin waƙa, to shine aka shiga gida na farko, open and audio ɗin nan, shine aka canja wannan waƙar sauti. Na kuma record and audio ɗin nan shine aka iya sawa ka yi voice da kanka sannan ka canja wannan voice naka da wata kalar muryar daban. Bayan ka iya tura duk wanda yake buƙata ka tura. Sannan voice message ɗin nan shine zaka iya voice duk inda ka shiga, misali abin da ya danganci WhatsApp ko Facebook, shine aka idan na kai recording ka canja kalar. Akwai text to speech da kuma my studio da kuma setting haka. A nan shine da farko idan kana so ka canja waƙar kalar muryar da yake buƙata, za ka open and audio ɗin nan, bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, to dukkan wata waƙa da take a cikin wayarka za ta fito kamar haka. Bayan ta fito, idan kana so ka canja waƙar murya ko kuma sautin waƙar gaba ɗaya, sai ka taɓa haka. Kana taɓawa inda waƙar za ta, kana taɓa kamar da kuke gani, za ka ji waƙar ta kunna. To amma kuma za ka ga dukkan ga audio ɗin nan ko kuma ga muryoyin nan a nan ƙasa. Don duk wanda ka taɓa za ka ji wannan waƙar ta koma irin wancan yaren ko kuma irin wannan murya. Misali ga girl voice ɗin nan, bayan sai ka taɓa haka. Sai kunna. Kamar yadda kuke gaji, kun ji ta canja ko ta koma irin waƙar mace. Asali ka ji yadda waƙar take, amma in ka canja muryar macen za ka ji ta koma. Za ka ji ta koma muryar mace. To haka dukkan wani murya da yake buƙata a nan za ka iya canjawa kowace kala ce. Bayan in ka gama canja kalar murya, a nan gefe za ka ga save ɗin nan, kana taɓa shi ne aka yi save ɗin wannan waƙa, ka canja kalar waƙa da dukkan wani abu da yake buƙata. Idan audio ne a nan shi ma nan za ka taɓa ka recording ɗin voice, bayan nan ka canja kalar muryar. Kuma misali ka yi save ɗin abubuwa kuma ka yi audio ɗin ka canja murya, idan kana so ka ga waɗannan abubuwan gaba ɗaya ne ka zo wajen my studio ɗin nan, shine za ka ga dukkan waɗansu abubuwa da suke a cikin wannan abun da ya danganci wannan application. Wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka mallake shi sannan ka yi amfani da shi, saboda haka wani lokacin akwai waƙa da yake so ka canja mata launi amma kuma baka san yadda zaka yi ba. To shi wannan application ne zai taimaka ma, ko kuma kai kanka idan ka yi voice kana so ka tura wani, kana so ka canja masa kalan launin waƙa kuma kalan launin muryar taka, zaka iya shiga wannan record and audio ɗin, shine ka canja wannan muryar taka baki ɗaya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share.